Bismillahir Rahmanir Rahimi wa sallallahu ala nabiyil karimi. Nau'o'in tsafi. Marubuci Hafiz Muhammadu Shuwaki. 08022999691 ko 08144613030. Za mu kawo muku nau'o'in tsafi guda 11. Na farko, sihirin tsayar da harkar mutum. Ana yin wannan sihiri saboda a tsayar da harkar mutum, komai ya tsaya cak, babu ci gaba, kamar kasuwanci, aikin gwamnati da sauransu. Duk abin da mutum ya riƙe take zai lalace. Sihiri na biyu, sihirin da ake mallakar mace ko a mallaki miji ko saurayi ko wani ko wata ko wani shugaba. Sihiri na uku, sihirin firraku, raba ƙauna tsakanin ma'aurata ko 'yan uwa ko abokai ko mutum da wurin sana'arsa ko mutum da motarsa ko gidansa ko wani abu. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan za mu yi sharhin su in Allah ya so ya yadda. Akwai sihirin da muke ce masa sihirin hana mace samun tsayayyen miji, ko kuma mutum ya yi ƙi samun tsayayyar mata. Duk da zan yi bayani cikakke akan wannan sihiri a karatu na gaba. Dalilan da ke sawa a yau mace irin wannan sihirin, kamar akwai wulaƙanci ko ta ce ba ta son mutum, shi yasa ba ma son mata su riƙa wulaƙanta mazaje, wasu mazan azzalumai ne. Akwai sihirin hana mace haihuwa, shi kuma wannan sihiri duk da zan yi bayani shi ma, amma galibi aljanu sun fi yin sa in sun auri mace sai su hana a samu ciki ko da an samu a ɓarar. Akwai sihirin sakarwa mace jinin al'ada, wato jini a al'aurata, ko kuma su saka mata jinin al'ada don kar miji ya sadu da ita. Shi kuma wannan galibi aljani ya fi yin wannan saboda idan ya auri mace baya son ya ga namiji ya sadu da ita. Akwai sihirin kashewa namiji mazakuta, wato gabansa ko azzakari. Shi ma galibi aljanin da ya auri mace shi ke kashewa namiji wannan da sauransu. Akwai sihirin sakarwa mutum tsoro ba dalili, kawai ya riƙa firgita. Shi kuma ɗan adam yakan yi wannan sihiri, shaidanu ma sukan yi wannan sihiri. Akwai sihirin mai da mutum mahaukaci, sakarwa da mutum larura, ciwo mara a rasa gane shi. Shi ma namiji na yi, aljani na yi, mata suna yi. Akwai sihirin sakarwa da mutum wato shine rashin lafiya muka faɗa ko? To shikenan, idan mutum ya ga ɗayan waɗannan abubuwa suna faruwa ko suna afkuwa a tare da shi, zai iya yiwuwa an masa asiri, zai kuma iya yiwuwa wato larura ce ta daban. Amma da izinin Allah in kun bibiye mu, za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mai bayanin su da bayanin addu'o'in da za a yi domin warware su. Amma a taƙaice duka waɗannan taimakon gaggawa, first aid ake cewa ko in ce makarinsa. Duk mutumin da yake da buƙatar ya karya waɗannan sihiri zai karanta Ayatul Kursiyu da Falaki da Nasi ƙafa 3 da safe, ƙafa 3 da yamma. Allah zai kare shi daga makircin masu sihiri. Duk abin da aka yi maka zai warware nan take da izinin Allah. In dai kai wannan. Sunana Hafizu Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya. Don neman shawara ko ƙarin bayani ko neman magani, duk da muna da magungunan na warware sihirin ko na aljanin, to za a iya tuntuɓar mu a wannan namba kamar haka: 08022999691 ko 08144613030. Wannan saƙo ko wannan bidiyo an yaɗa shi ne a turawa kowa da kowa domin ya ji, musamman ya riƙe Ayatul Kursiyu da Falaki da Nasi 3 da safe 3 da yamma akan warware sihiri a mataki na farko. Allah zai ba da lafiya albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu a gaba za mu zo muku da bayanin yaya aljani yake riƙe mazakutan namiji ya hana shi biyan buƙatar shi da iyalansa, ko kuma yaya shaiɗanu suke sakarwa da mace jini don kan miji ya mu'amala da ita, ko kuma namiji yana shigowa ɗakin matarsa sai ya ji ya fara gyangyaɗi, ya fara bacci, ko kuma mace mijinta yana zuwa kanta zai sara ta ji ta fara ciwon kai.
Duka idan kun biyo mu, da izinin Allah za ku ji bayanai akan waɗannan da kuma hanyoyin da za a yi a warkar da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya zauna.